Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji uwar gidan shugaban kasa Oluremi Tinubu ta ce gwamnatin tarayya za ta kara kaimi wajen yaki da yunwa da ƙarancin abinci mai gina jiki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Uwar gidan shugaban kasa Sanata Oluremi Tinubu ta bayyana cewa gwamnatin tarayya tana ci gaba da kyautatawa al'umma. Oluremi ta ce gwamnati tana ƙoƙarin domin ƙarfafa matakan yaki da yunwa da ƙarancin abinci mai gina jiki da gyara. Ta bayyana hakan ne a ranar Talata a Akure, babban birnin Ondo, yayin rabon kayan abinci ga marasa galihu ƙarƙashin shirin Renewed Hope Initiative, cewar The Vanguard. Matar mataimakin shugaban ƙasar Hajiya Nana Shettima ta wakilce ta, inda ta ce shirin ya nuna jajircewar RHI wajen tallafawa masu rauni. Ta ce manufar shirin ita ce tabbatar da cewa yaran suna samun damar girma cikin koshin lafiya tare da ba iyalansu tallafi da suka buƙata. Oluremi Tinubu ta ce shirin RHI yana cikin manufofin Renewed Hope Agenda na shugaba Bola Ahmed Tinubu ta hanyar taimakawa 'yan ta'adda. Ta bayyana cewa shirin rarraba kayan abinci ya fara ne a watan Maris na shekarar 2024 domin tallafawa nakasassu da sauran marasa galihu. Ta jaddada cewa babu wani ɗan Najeriya da ya kamata ya kwana da yunwa. Wannan shine aikinmu kuma yana cikin hangen nesa shirin Renewed Hope Initiative. A cewarta, masu ba da gudumawar biyu ne suke samar da manyan motocin kayan abinci guda biyu a kowace wata, wadda ke ba jihohi biyu damar cin gajiyar shirin. A jawabinsa, gwamnan Ondo Lucky ya ce wannan tallafin shaida ne ta kudurin gwamnatin tarayya wajen rage talauci da taimakawa marasa galihu. Ya kara da cewa shirin ya wuce rabon abinci kawai, domin yana nuna tausayi, haɗin kai da ƙoƙarin inganta rayuwar masu ƙaramin ƙarfi, kamar yadda The Guardian rawaito. Gwamnan ya yaba wa shirin Renewed Hope Initiative saboda hangen nesa da ƙoƙarin gano matsalolin al'umma da nemo hanyoyin magance su. Ya kuma sake jaddada goyon baya ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, yana mai cewa tuni Ondo ta amince da takararsa a zaɓen 2027. Ya ce samar da wadataccen abinci na da matuƙar muhimmanci ga mutunci da zaman lafiyar al'umma, domin yana taimakawa yara fi mayar da hankali wajen karatunsu. Gwamnati ya kuma buƙaci waɗanda suka amfana da tallafin su su ɗauki shiri a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin gina al'umma mai ƙarfi ta hanyar saka hannun jari a jin daɗin jama'a. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.